Lallai malamai na salaf sun ba da muhimmanci game da koyon harshen Larabci, amma sun yi tsawa, sun yi kwaɓa mai yawa game da mutum ya zurfafa wajen koyon ilimin Larabci har ya zaƙe, har ya kai ga ya koma gaba ɗaya yanzu ba wai tunanin shi ma fahimta Alƙur'ani da sunna ba, abin da kawai ya dame shi shine mai kawai maganar Larabci. Suna nan muna nan dankare da su, lakcarori ne a nan ABU, ko alwala bai iya ba, amma lugha kawai. Kuma kun san sharrin, dole in tsaya faɗi wannan. Har ɗaliban makarantar na akwai lokacin da aka samu wasu ɗalibai suka daina zuwa, sun tafi wai wurin wani nan a cikin Tudun Jukun, wai tun da mu muna koyar da hadisi da aƙida, shi kuma sun tafi zai koya musu lugha. Bayan kwana 2 shi kenan sai suka janye jikinsu daga gare mu. Wannan shine sharrin da nake ishara jiya. Hatta lughal Arabiya in zaka koya, malamai su ya kamata su nuna ma wurin waye kamata ka je. Ka je wurin maƙiyin ahli sunna. Bayan kwana 2 sai gashi suna kyamar mu. Can kuma da suke zuwa ana ganin su fa 'yan leƙen asirinmu ne, ba amince da su ba. Daga ƙarshe sai aka bangaje su. Nan kuma mun zama sunansu a makarantarmu. Shikenan sai suka koma sun yi batan bakatanta. Shi yasa nake cewa ita makarantar mu ta Darul Hadisi, mai gaggawa ba zai ci moriyarta ba. Muna bin abubuwa ne ɗaya bayan ɗaya. Muna karantar da aƙida, muna karantar da hadisi. Lughal Arabiya ana karantar da ita bin nisba da'ila jiddan in an dubi yadda ake karantar da hadisi da tafsiri da sauran abubuwa a makarantar nan. Amma sai muka ce a bari waɗannan abubuwan su tabbata tukuna, sannan sai kuma a zo a sa lugha ɗin a bisa haske na manhajin salaf. To amma a kana zuwa kana haɗuwa da 'yan diploma, 'yan digiri, NCE, suna nuna ai ku ba ku damu da lugha ba. To wai shikenan, yanzu kana so ka damu da lugha, sai su kai ka wurin ɗaya daga cikin 'yan bidi'a. Don haka lecturer ne gashi na ABU zai ce zai sanya muku littafin makama, zai sanya muku littafin kaza. Kafin wani lokaci gaba ɗaya sai ku ji sunna ba ta da wani kima a wurinku. Kawai kun koma abidul lughatul arabiyya, kun zama bayi na harshen Larabci. To ina son duk wanda ke saurare na ya samu wannan littafi mai suna Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, wanda ainihin wato al-Imam al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali ya rubuta, wanda yake magana dangane da fifikon da ilimin magabata yake da shi a bisa ilimin 'yan baya. Ya ware wani fasli a inda ya magana dangane da zurfafawa da zaƙewa da yawaitawa wajen karatun harshen Larabci. Kenan kar ku fahimce mu da kuskure, kar ku ce ba ma karantar da Larabci, kar ku ce muna kyamar karantar Larabci. Amma kun san me muke cewa? Ka yi taka tsantsan, sannan kuma ka san wurin wa za ka koya, sannan shi littafin shi da kanshi. Kun ga littafin Alfiya na Ibn Malik da littafin ainihin Hariri, Mulhatul I'rab, waɗannan suna daga cikin kyawawan misalai waɗanda aka rubuta domin Larabci ya dace da irin ainihin Larabci na salaf wanda za a koya maka. To gaskiya ina ba ku shawara jama'a, kuma ina nusar da ku, karkaci da zuci cewa to an zuba littafan tafsiri da littafan hadisi kawai ana ta karanta, to Larabci fa, to gasuwa na can bari in je. Kana zuwa bayan kwana 2 suna kallon ka sai su fara maka dariya, wato yanzu ka gane cewa shirme kuke yi, ka taho wurin abin da yake daidai. To kuma ana tashi sallah sai ka ga daga su har malamin ba wanda ya iya alwala. Kai a nazarinka ne wannan nake faɗi, ba ni ne nake, kai da kanka sai ka ga ba su iya alwala ba. In aka zo sallah sai ga kowa ya yi tsaiwa irin gola, yadda gola yake tsaiwa tara ƙwallo kar ta wuce ta osi. Kowa sai ga bai iya miƙe kafar shi ba. Sai ga duk wanda ya tayi sallah kawai sai ga mutum ya ɗan yi wani haka, saboda sallah ba ta da muhimmanci. Shi abin da ya dame shi ya yi marmaza ya ƙware game da ƙa'idojin lugal Arabiya. Amma an ka tambaye shi me zai yi da ƙwarewa game da lugal Arabiya, sai ce maka ai sai an ƙware da Arabiya tukuna sannan ake sanin addini. Sai ka bincika, ya damu da karatun addini? Ashe sai gane arabiyar asara ce gare shi. Don haka ku samu wannan littafi Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, ku karanta, za ku ga bayanai masu ɗimbin yawa.
Dangane da haɗarin duƙufa a karanci Arabiya ba tare da an yi regulating ɗinta da manufar addini ba. Ina son ku gane wannan. Da yawa daga waɗanda za ka ji suna da'awar karatun shari'a ma haka za ka samu. Tun ya yi magana yana suna bincike ne game da shari'a, ga suna a Jami'ar Ahmadu Bello, a Jami'ar Dan Fodiyo, a Jami'ar Ilorin, sai ka ga ya zurfafa, ya zurfafa. To amma yaya masaniya shi game da shari'a? Sai ka samu ya aske gemu, sai ka samu ya take wando, sai ka ji yana yi wa musulmi yarfe akan abubuwa, amma kuma ya ce kullum suna zurfafawa ne, su ne masu bincike game da shari'a. Ga su nan irinsu, addini bai dame su ba. Wani ya kai professor, wani ya kai PhD, wani yana da masters. To sai ka tsaya ka lura, menene makasudin karatun Arabiya? Don aiwa Ƙur'ani da suna kyakkyawar fahimta. Menene makasudin karatun shari'a? Don aiwa Ƙur'ani da suna kyakkyawar fahimta. To in ya zama jama'a, misali, saboda wanke rigarka da kake zaka je sallar Juma'a, har aka kira sallar Juma'a, aka idar da sallar Juma'a, baka gama wankin riga ba, ina ga wankin riga bai da amfani. Amma kana so ne ta yi fari sosai, ka wanke ta, sai ka aiki yaro ya siyo maka bleach. Yaro bai dawo ba sai da aka gama kiran sallah. Sai ka ce to bari kai marmaza ka sa kai ta wanke ta da bleach. Baka gama wanke ta ba, ka shanya ta sai ƙarfe 3. Ƙarfe 3 duk garin ku ba inda za a yi sallar Juma'a. Me ya hana ka zuwa sallar Juma'a? Saboda kana wanke rigar da zaka je sallar Juma'a ta yi haske sosai, saboda gashi cikin hadisi Annabi ya ce a sanya fararen kaya. Duk waɗannan hadisan mai amfanin su gare ka? To galibi abin da mutane suke kansu kenan. Don haka ku yi mana kyakkyawar fahimta. Wannan magana ba mun ce kaka wanke riga ka ba kenan ranar Juma'a, amma kada wanke riga ya hana ka sallar Juma'a, kada koyan lugal Arabiya ya hana ka fahimta addini, da makasudin cewa kuma kana karanta.